Shugabancin za ku yi nadama a kansa. Domin kayi shugabancin shekara 4 kawai ya zama maka masifa a lahira. Za ka yi nadama. Mai nadaman? Duk ran da aka kashe a ƙarƙashin ka sai Allah, sai kawo Allah jawabi. Duk ran da aka kashe a ƙarƙashin mulkinka, wala sai kawo Allah jawabi, mutanen nan da suka mutu ya aka yi suka mutu. Dan Allah akwai amsa da za su ba wa Allah? Akwai amsa? Innocent people yanzu da ake salwantar da rayuwarsu, mata, yara, maza, magidanta da sauransu. Dan Allah ka gaya man, akwai amsan da shugabannin Najeriya za su gaya wa Allah? Akwai amsa? Annabi ce za ku yi nadama, za ku yi nadaman karɓan wannan ragaman na shugabanci, in ji manzon Allah. Ya ce wallahi za ku yi nadama, saboda duk mutumin da ya kwana da yunwa a Najeriya ko a jihar ka, ka shiga uku fa. Sai Allah ya tambaye ka ya aka yi kwana da yunwa, dan akwai baitul mali na musulmi, akwai dukiyar gwamnati kuma ba dukiyar ka bace. Ya aka yi mutane suke mutuwa a asibiti babu magani? Za ku yi wa Allah jawabi, ya aka yi ba ku wadatar da magani a asibiti ba? Ya aka yi ba ku yi haka ba? Dukiyar mutane, 'yan fashi sun salwantar da dukiyar mutane dalilin rashin tsaro. Wannan fa amsar fa ba za ta samu faran giyawa ba. Masu wannan shugabancin ba na tunanin suna da amsar da za su gaya wa Allah ran kiyama. Ba na tunanin wannan, ba na jin ma akwai alaman haka. Domin ko a duniyan nan ne akwai amsar da za su bayar ne, bari a gaban Allah. Akwai amsar da za su iya yi su gamsar da 'yan Najeriya cewa muna ƙoƙarin kar a zubar da rayukanku, muna ƙoƙarin kar ku rasa magani a asibiti? Wace amsa za su bayar? Ko kun fahimci abin da kyau? Muna ƙoƙarin inganta ilimi a arewacin Najeriya ko kuma a Najeriya baki ɗaya, muna ƙoƙarin ingantawa. Yaushe za a gaya mana cewa babu kuɗi a Najeriya a daidai lokacin da 'yan ƙwallo kawai suka ciyo ƙwallo, aka ba wa kowa naira miliyan 100 150 da gida a Abuja lafkeke? To wani jawabi za ka mana cewa ba kuɗi a Najeriya? Ko kun fahimci abin da kyau? Yayin da wanda suka je suka ciyo gasan turanci, turanci ko by education ba kenan, ilimi kenan fa. Amma ministan ilimi ya ɗauko 200,000 yana bata. Shi ne ma ya yi ƙoƙarin ma. Kuma 200,000 abin ban kunya, wai hadda yin poster. 200,000 guda nawa yake? Hadda yin poster ana jinjina an bata da wannan raina hankali ne. Kenan mu zama yan ƙwallo kai gaba ne saboda mu ma mu samu miliyan 150 ko mu daina, kowa ya daina ilimin kawai tunda ba ta da wa, ba ta da amfani. Me kuke ake gaya mana? Haka ake gaya wa 'yan Najeriya. In ka tsaya kana lissafin matsalan ƙasar nan, to sai bakin ciki ya kashe ka. Allah ya kiyaye. Wa fihi aidan, a cikin wani hadisi ya ce wa inna wallahi la nuwalli hadha al-amala ahadan sa'alahu aw ahadan Harisa alai. Annabi ya ce mu fa ba ma ba da shugabancin nan ga mutumin da ya sha'awa ko yi kwaɗayin a bashi wannan shugabancin. Domin duk wanda ya kwaɗayi ya ce a bashi shugabanci aka bashi, to zai ci amana, yana da wahala Allah ya taimake shi. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Ka'abu, ya kai Ka'ab bin Ajra, Ujra, Ka'ab dan Ujra, a'azaka Allahu min imarati sufaha. Annabi ya ce ina roƙon Allah ya tsare ka daga shugabancin wawaye. Umara yakununa min ba'di, annabi ya ce bayan raina to za a samu wasu shugabanni la yahduna bi hadi, ba abin da ya dame su da shari'ata, wala yastannuna bi sunnati, sunnata bata dame su ba. Kada ana lokacin ko ba a ciki yanzu wayannan shugabannin sun damu da shari'ar manzo Allah, sun damu da sunnoninta, hasali da su ake yakan duk wani abin da ya shafi na addini, ba ruwansu da addini. Abu Hurairah ya rawaito hadisi daga mai ce man talaba qada'a al-muslimina hatta yanaluhu thumma galaba adluhu jawruhu falahu aljanna. Duk wanda ya nemi hukunci tsakanin musulmai ya zama alƙali, to sai Allah ya taimake shi, sai adalcin shi ya rinjayi wa zaluncinsa, yana da aljanna. Wa man galaba jawruhu adluhu falahu an-nar. Duk wanda zaluncinsa ya rinjayi adalcinsa, manzo Allah ya ce ku gaya masa yana wuta.
Wa qala, ya ce satahrisuna ala al-imara. Annabi ya ce ina maimaita muku, za ku yi kwadayin ku sami shugabanci. Wa satakunu nadamatun yawmal qiyama. Wannan shugabancin ko za ku yi nadama akan ta. Za ku yi nadama akan ta. To tun a duniya ma suna nadama ma yanzu. Mutum zai yi shugaban kasa ya koma yana cewa yayi da ya sani. Me yasa ya karbuwa mulki? Bai je lahira ba, amma ya fara nadama. Wa qala, ya sake cewa li Abi Zarr, annabi ya faɗa wa Abi Zarr ya ce haddathani bi hadisin sami'tu min rasulillah. An bani labarin wani hadisi da raji daga wajen manzon Allah, ya bani labari. Wa qala Abu Zarr, Abu Zarr sai ya ce sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ji annabi na ce yuja'u bil wali yawmal qiyamah. Za a zo da shugaba a ranar kiyama, fa yanbuzu bihi ala jisri jahannama. Abinda zai faru sai a dora shi akan wa? Akan gadan jahannama. Idan aka dora shi akan jahannama, fayartajju bihi aljisr irtijajatan, wannan gadan sai ta motsa, ta yi girgiza. La yabqa minhu mafsalin illa zala an makanahu. Babu wani gaba face sai gaban ya gushe daga wajensa. Fa in kana muti'an lillahi fi amalihi, in shugaban nan yana yi wa Allah biyayya cikin aikinsa, madabihi, sai Allah ya taimake shi sai ya wuce. Wa in kana asiyan lillah, idan ya saba wa Allah fi amali cikin aikinsa, in kharaqa bihi aljisr, wannan gadar sai ta ritsa, sai ta juya da shi. Fa huwa bihi fi jahannam miqdara 50 ama, zai fada jahannama yana gangarawa gwargwadon shekara 50 bai gama kai inda za a mai azaba ba. Lamarin lahira da matsala. Fa qala Umar, sai Umar ya ce man yatlubu al'amala biha ya Aba Dharr. To yanzu wannan shugabancin da ake magana akan ta ko alƙalanci, a tunaninka kana ganin waye zai je ya karɓe ta? Qala, ya ce man sallata Allah anfahu wa alsaqa khadduhu wa alsaqa wato khaddahu biturab. Ba wanda zai anshi wannan shugabancin sai wanda Allah ya turmusa hancinsa, ya kuma wa ya wato ya manna kumatansa da ƙasa, ma'ana alama ta kaskanci. Sai kaskantacce zai nemi shugabanci. Amma kowa yana gudun bala'i, me zaka yi da shugabanci? Wani ina wucewa a mota ne sai wani almajiri zana, Allah ya baka shugaban ƙasar Najeriya. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah baka taimake ni ba. Da kai yanzu wanda Allah ya ba wa shugabanci a Najeriya ba an jarabce shi ba. Eh? Ko fa mutumin kirki ne kai fa, in ba sa ba sai ka juya ka zama da banza. Sai an juya ka. An bai da kai dan iska kawai. Saboda me? Idan ka ce za ka yi adalci ko za ka yi gaskiya, su marasa gaskiyan za su yaƙe ka. Za su yaƙe ka. Haka halin da ake ciki a Najeriya kenan. Ina gaya muku wani soja Navy da ya kira ni yana cewa akramaka Allah, ina so ka min hukunci, ka bani fatawa game da wani kuɗi da yake shigowa account ɗina. Wannan Navy ne, soja ne Navy. Sojan ruwa kenan ko? Su ne masu gadin man fetur ɗin Najeriya da sauran al'amura makamantan wannan. Sai ce akramaka Allah, ina so dan Allah ka mun. Ya ce to akramaka Allah, idan mun fita wato duty muna zagayawa, ka san akwai masu satan mai? Yace eh akwai. Yace to idan sun zo to akwai yadda ake sai su ba da cin hanci sai a ba su su sata. An fahimta? To sukan ba da kuɗaɗe sai mu raba. Wannan kuɗaɗen suna da yawa. To ni dai har ga Allah na san haram nake ci, amma fa ban san wani hanya zan bi. Kana ganin in ci gaba da karɓa domin in je in aikin Allah da ita? Kun bayyanta? In taimaki addini ko in taimaki marayu, in taimaki da'awa, yake gaya min. Ko yaya kake gani? Sai na ce mishi bai halatta ka karɓa ba, domin ai an yanka maka albashi ko ba yanka maka ba? An yanka maka. An yanka maka allowance ko ba yanka maka ba? An yanka maka. Yace duka an yanka masa. Yace to duk abin da ka amsa koma bayan wannan ta irin wannan hanyar ka ci haram. To ya ce yanzu malam kar in amsa kenan. Nace a'a kaka amsa. Sai ce to idan ban ansa ba za su kashe ni. Saboda idan nace ba na so, to yanzu abin da za su min wani kallo shine za a ringa min kallon mutumin da zai ba su matsala kuma zai tona masa asiri.
Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Zai tona musu asiri. Da haka idan na karɓa, kaga nan matsala, gaba kura baya siyaki. Ina da matsala da Allah a lahira. In ban karɓa ba to tabbas za su kashe ni. Kuma idan an kashe shi akwai abin da za a yi ne? Ba wani abin da za a yi. To amma zai gane an kashe shi. Za a ce kawai 'yan ta'adda ne suka buɗe wuta ta ritsa da shi ko? Shikenan iyalansa sun shiga wani yanayi. Haka gaba kura baya siyaki. Yanzu dole in karɓa saboda in tsara rayuwata. In na ce ba zan karɓa ba za su gano ni. Ba za su bani in zauna lafiya ba. Domin gani suke zan zama barazana gare su. Ya hasabuna kulla sayhatin alaihim kenan. Humul adu fa hasaruhum. To, na ce to kaga wannan fatawa ta haka tana da hatsari. Kuma gaskiya ba a saurin ba da fatawa. Dala ko ba haka ba? Idan na ce mishi eh ci gaba, to ni me zan gaya wa Allah? Eh? In na ce mishi a'a, to kuma rayuwar shi tana cikin wa? Hatsari. Ce to wannan fatawan gaskiya ba zan iya baka ita yanzu ba sai na yi nazari. Ko ba haka ba? Kuma nazarin da ban gama ba har yanzu kenan.
Assalamu alaikum.
Eh.
Ina ga ba zai zama abu mai wahala ba idan ya nemi a cire shi a wajen.
Wasalam. In yi nema a cire shi a wajen? To ka ji wata mafita cewa ba zai zama abu mai wahala ba in yi nema a cire shi a wajen. To kaga kenan za a iya samun mafita ta wani ɓangare kenan idan da dama ko sai nema a cire shi a wannan duty din dan ya guje wannan haram din. Najeriya kenan fa? Eh, Najeriya kenan. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare mu ya zama nan da mu lafiya. To sai yake cewa wa qala Amr bin al-Muhajir, Amr dan Muhajir ya ce qala li Amr Umar bin Abdul Aziz. Umar dan Abdul Aziz ya ce idza ra'aitani qad miltu anil haqq. Wannan Umar dan Abdul Aziz jikan Sayyidina Umar ne. Yake cewa idan kun ganni na karkacewa gaskiya a matsayina na shugaba, fada a yadaka fi tilbabi, ka sa hannunka a kafadata ko ka sa hannunka a gefe na, thumma qul, ka ce ya Umar, ya kai Umar, ma tasna'u mau'izata ya ma tasna'u mau'izata ya radiya, ko haka ne? Ma tasna'u, me kake yi haka ya kai Umar? Mau'izatan ya radiya, wa'azi ne kawai nake maka ya kai mai yadda da wa'azi. Bismi zalimi kam alayka min mazalim, da sunan azzalimi to nawa nawa ne abubuwa da ke kanka na zalunci. Asidru jahannam, kar ka manta kuma wannan prison din da za a kai ka a lahira ita ce jahannama. Wal haqqu Hakim, kuma gaskiya ita za ta yi hukunci ran kiyama. Wala hujjata laka, baka da hujja gaban Allah fi ma tukhasim. Al qabru mahwil, mahwil ko mahwilun, wato abin da zaka je ka ja da Allah ko za a yi husuma da kai a lahira baka da gaskiya. Kuma ga wannan kabarin abin tsoro ne, in ka mutu nan za a kai ka. Fa tazkuru jissaka ko wal hisab tawil ko habasaka, ka ringa tunanin habasaka, tsare ka da za a yi gaban Allah da kuma hisabi da za a maka mai tsawo. Fa khallis nafsaka, ka tsara kanka, ka tsame kanka. Wal umr ka yaumin, kuma shekarun da kake ganin kamar suna da yawa, ai bai da yawa. Fa badir shamsaka, ka yawaita wato ka yi gaggawa dan kwanukan suna tafiya. Tafrahu bi malika, kana alfahari saboda dukiyar da ka tara. Wal kasab khabis, abin da ka tara kuma ya zama datti dan haram ne. Wa tamrahu bi amalika, kana kuma jin daɗi da burace buracen da ka sa a ranka. Wasayr, da abin da kake tafiya kai. Hafif, tafiyan da kake kuma wannan tafiyan da ake yi yana da sauri, shine hafif. Inna zulma la yatruk minhu qadra ulmula, wato wannan wato ainihin gadan zalincin baya barin daidai gwargwado ko na wato wajen ya sa yatsa. Bai zara aita zaliman, idan kaga azzalimi qad sata fanim lahu, ko yayo sando ya taho, to fanim lahu, kai mishi bacci. Fa rubbama bata fa akhasta jambahu min al-layli namlatan ay uruhum fil jasadi. Duk dai wannan magana ne da yake yi domin ya faɗakar da wato yayi mishi amfani da lafazan da ya kamata ya mishi wa'azi da shi.
Domin ya fahimci ya kamata ya dawo zuwa ga gaskiya. To bari ku jin gaya muku, shugabanni ko gyaruwansu yana da alaka da gyaruwan malamai ta hanyar yi musu wa'azi da gaskiya. Kusan da wannan. Lalacewansu kuma yana da alaka da lalacewan malaman da ba sa musu wa'azi da gaskiya. Da haka shugaba duk taurin kansa akwai wanda yake rusuna mawa. Ka duba Hajjaju, ba yana cikin mutane masu taurin kai ba? So amma ai yana tsoron irin su Abdullahi bin Umar. Dan ai tsoron Abdullahi bin Umar ne yasa bai iya fitowa kai tsaye ya kama Abdullahi dan Umar ya kashe ba. Sai dai ya dabara ko? To suna bala'in su, duk yadda kake jin shugaba akwai wanda yake saurara mawa kuma akwai wanda yake tsoro. So amma a me yasa mafi yawa shugabanninmu na yanzu ba sa jin maganan malamai ba kuma ba sa tsoron wa'azin masu wa'azi sabanin wa? Sabanin baya. Saboda yanzu me abin da yake faruwa shine malamai sun ba da kai bori ya hau, ko in ce wasu daga ciki ko? Wasu daga cikin malamai sun ba da kaiwa bori ya hau. To ta yaya zaka ce zaka yi wa shugaba wa'azi, ka ji mashi wa'azi, amma kana sa ran ya siya maka mota ko ya siya maka, me ake cewa, ya baka miliyoyin kuɗi ko ya baka kwangila? Ai ba zai ji wa'azin ba. Daga cikin abin da ke sa shugabanni su ji wa'azi ko jin cewa baka bukatan komai a hannunsu, jin cewa kuma zaka faɗi gaskiyar ko za su hana ka, ko da ba za su baka abin da kake so ba, ka ji cewa kai abin asali abin da ya kai ka shine ka gaya musu gaskiya abin da ya dame ka a ranka. To wannan yakan sa shugaban ya ji cewa da gaske kake kuma ya dinga jin tsoron wa'azinka. Ko kun fahimta? Amma ta yaya zai yiwu gaskiya ta faɗu alhali duk wani abin da kake tunani na kuɗi da kake samu su suke baka, kuma a cikin abin da suke satawa ne? Ko kun gane? Kaga kenan a ƙa'ida galiban ma duk wanda EFCC ta kafa mashi wani symbol sai a ce to wannan barawo ne, ba mu buƙatar ma kuɗin shi. Amma insha Allah za a ga an wanke shi soso da sabulu a ce kai ai ya gina masallaci kaza, ai mutumin kirki ne. To me yasa?